Wannan shi ake kira Allah ɗaya gari banban. Ga wasu ƙasashe da muka kawo muku a duniya, wanda a ƙasashen wato dai mata suke auren mazaje sama da ɗaya, daga biyu zuwa uku, huɗu har biyar har ma 10, duk kuma ba tare da samun matsala ba a waɗannan ƙasashe. Irin ƙasashe huɗu da mace ke auren namiji fiye da ɗaya. Ba baƙon abu ba ne jin cewa maza na auren mace fiye da ɗaya. Idan an duba al'adu da addinai da dama a duniya na goyon bayan wannan ɗabi'ar. Sai dai abin akwai ban mamaki ga wasu ƙasashen jin cewa mace ɗaya ta auri namiji fiye da ɗaya. Indiya, ɗaya daga cikin ƙasashen da suka amince mace ta auri namiji fiye da ɗaya ita ce Indiya. Akwai ƙabilu da dama a ƙasar da ke wannan ɗabi'ar. An dai fi samu a sassan arewacin ƙasar, a irin su Faharis na yankin Jausabarwar, yayin da Kinnaur Himachal mutane tsiraru sun yarda su yi. A matsayinsu na tsatson Faci Pandavas sun yi amanna cewa ya kamata su ci gaba da wannan al'adar. Haka kuma a sassan kudancin Indiya akwai ƙabilu irin su Tuda na Nilgiris da kuma Najanad Vilala a Travancore da wasu ƙabilar Nar da suke yin wannan ɗabi'ar. Kenya. A watan Agusta 2013, wasu maza a ƙasar Kenya sun yanke shawarar auren wata mace da dukkansu suke ƙauna. Dokokin ƙasar Kenya ba ta haramta mace ta auri fiye da namiji ɗaya ba. Hakan ya sa ba za a iya hukunta mutanen da ke yin hakan ba. Haka kuma ana samun irin wannan aure a tsakanin mutanen Masai na ƙasar Kenya. China. Ba baƙon abu ba ne maza 'yan uwan juna su auri mace ɗaya a tsakanin mutanen ƙabilar Tiba a yankin arewacin ƙasar China da India. Haka yana a kan amanna da suka yi cewa yaro zai iya samun fiye da uba ɗaya, sannan idan kuma 'yan uwan juna suka auri mace ɗaya suna da dama daidai da daidai ta saduwa da ita. Ana ƙarfafa wannan ɗabi'ar ne idan ahalin talakawa ne waɗanda ba za su iya raba kadarorinsu ga 'ya'yan da suke da iyaye maza daban ba. Hakan ya sa suke auren mace ɗaya domin su riƙe ƙananan gonakinsu da shauran kadarorinsu. Nepal. Nepal wata ƙasa ce a yankin kudancin nahiyar Asiya wanda ke a yankin Himalayas. Tun a shekarar 1963 aka haramta mace ta auri namiji fiye da ɗaya, amma mutanen yankin Humla, Dolpa da kuma Kosi sun ɗauki al'adunsu da muhimmanci fiye da doka. Akwai ƙauyukan da gaba ɗayansu irin waɗannan ahalin ne. Irin wannan auren kuma ana samun sa a ƙabilun ƙasar na yankin arewa, arewa maso gabas, irin su Bota, irin su Shirfa da Nubiya da shauransu. Inda ranka, wasu tsala-tsalan 'yan mata tagwaye, Anna da Loki, 'yan asalin ƙasar Amurka, tsaban shaƙuwa da juna sun yanke shawarar auren namiji ɗaya da addu'ar samun juna biyu rana ɗaya da haihuwa rana ɗaya, shine suke neman shawarar al'umma da masu fatan alkhairi game da wannan al'amari da suka bijiro da shi.